Wayoyinmu na Android suna yawan maƙalewa a yayin da muke amfani da su. Za ta iya yiwuwa kana amfani da wayarka wajen downloading wani abu, kaga ta ƙage ma, abin da ake kira hooking a turance. Ko kuma ka danna Facebook, WhatsApp ya shigan ma, ko ka danna WhatsApp, Instagram ya shigan ma, ko kuma wani mai abu mai kama da haka. Za ta iya yiwuwa kuma akwai abin da ka cika mata a kanta na space, ya zama rashin space ne yasa take wannan ƙagewar, ko wani abu mai kama da haka. A wani lokacin kuma ba wannan matsalar ba ne, sai dai idan hakan ta faru, ka taɓa tunanin meye maslaha, ko ka taɓa tambaya cewa ya za a yi ka gyara wannan hooking ɗin da wayarka take? Wannan darasin namu za mu nuna mana yadda za ka rinƙa gyara wayarka ta Android, ko yadda za ka gyara ta idan tana baka wannan matsalar. Ya zama ka danna Facebook, WhatsApp ya shigan ma, ko ka danna WhatsApp, Instagram ya shigan ma, ko kuma yayin da kake sako wani abu a intanet ta rinƙa maƙalewa. Sai dai kamun mu fara darasin namu, muna roƙonka idan wannan ne farkon ziyartarka, ka danna mana alamar liking domin ita take ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan ku taɓa mana alamar subscribing domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mu je mu fara darasi. So da farko hanyoyi biyu ne a yau za mu nuna muku yadda za ka gyara wayarka ta daina wannan hooking ɗin. Sai dai za mu yi amfani da hanya ɗaya ne domin ita hanyar ba ɗaya hanyar ba a kowanne waya ake yin ta ba. Hanya ta farko ita ce za ka zo wajen kira ka danna waɗannan lambobi kamar haka: *#9900, sai ka danna hash. So kada danna hash za ta tafi direct ta kai ka wajen wannan setting ɗin. To amma kamar yadda kuke gani, wayan mu nan ba ta yi ba. So wayoyi da dama ba sa yi, sai dai kawai abin da za ka yi, yadda za ka saita ta shine kamar yadda wayoyinmu suke yi gaba ɗaya. Za ka zo wajen setting ne, za ka nemo inda setting yake sai ka shiga. Idan ka shiga wajen setting, sai ka zo can ƙasa, za ka zo can ƙasa ka duba about phone. Idan ka danna about phone, kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga about phone, sai ka duba rebuild number, gashi nan shine na ƙarshe, rebuild number. To za ka danna shi aƙalla sau biyar, misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, aƙalla sau biyar. To mu kun gani da ke mun riga mun yi, sun ce no need, ba buƙata kenan, mun riga mun yi wa namu. Amma kai idan wannan ne farkon yin ka, kana dannawa za ka ga sun samu ma already ka riga ka gama. So sai ka yi baya. Idan ka yi baya, sai ka nemi developer option. Yanda za ka nema, wasu suna iya samun shi a nan ba tare da sun shiga wani waje ba, amma namu gashi nan, sai mun shiga more setting, gashi nan developer option, sai ka danna. Idan ka danna shi, za ka zo can ƙasa. Idan ka zo can ƙasa, sai ka dawo a hankali a hankali za ka dawo. Idan ka dawo, ga wani setting nan guda uku, ga window, ga transaction, ga animator, kamar yadda kuke gani ga su nan guda uku. So sai ka danna wannan na farko, window, sai ka dawo da shi 0.5. Shi ma ɗayan sai ka danna shi ka dawo da shi 0.5. Shi ma ɗayan sai ka danna shi ka dawo da shi 0.5. Bayan ka dawo da shi 0.5, to insha Allahu yanzu wayarka ta gama saituwa. Duk wani sauri da kake buƙata za ta yi ma ba tare da ka samu wata matsala ba. A yayin da ka danna WhatsApp, Facebook, Facebook ne zai shiga ma direct, ko kuma a yayin da ka danna WhatsApp, shi ma WhatsApp shi zai shiga ma direct ba tare da ka samu wata matsala ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu kamar da kuke gani. Ina fatan kun ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo yadda za ka gyara wayarka ta daina ma hooking ko hacking ko kuma wani abu mai kama da haka. Mun gode da kallon wannan bidiyon namu, sannan idan ya burge ka, ka danna mana alamar liking domin shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.